أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلما جهزهم بجهازهم جعل السقاية في رحل أخيه ثم أذن مؤذن أيتها العير إنكم لسارقون. قالوا وأقبلوا عليهم ماذا تفقدون؟ قالوا نفقد سواع الملك ولمن جاء به حمل بعير وأنا به زعيم. قالوا تالله لقد علمتم ما جئنا لنفسد في الأرض وما كنا سارقين. قالوا فما جزاؤه إن كنتم كاذبين؟ قالوا جزاؤه من وجد في رحله فهو جزاؤه، كذلك نجزي الظالمين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi Allah subhanahu wataala godiya da ya kawo mu wannan lokaci don ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma. Wannan shine darasinmu na 10. Har yanzu muna cikin Suratul Baqara. Faɗan Allah subhanahu, za mu tashi faɗan Allah subhanahu wataala, wa idza akhadna mithaqa bani Isra'il.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون.
Allah subhanahu wataala yake cewa idza akhadna mithaqa bani Isra'ila, ku tuna lokacin da muka ɗauki alƙawari da mu da bani Isra'ila. Allah subhanahu wataala ya ɗauki alƙawari tare da bani Isra'ila akan cewa la ta'buduna illa Allah, kada ku bauta ma kowa sai Allah, wa bil walidaini ihsana, su kuma iyaye ku yi musu kyautatawa, ku musu biyayya, wa dhil qurba, da kuma wa'inda makusanta ne, magadayya, kannai da sauransu, wal yatama, da marayu, wal masakin, da miskinai, wa qulu lin nasi husnan, kuma ku gaya wa mutane maganganu masu daɗi, wa aqimus sala, sannan kuma ku tsaya da sallah, wa atu zakka, ku ba da zakka. Wannan shine alƙawarin da Allah subhanahu wataala ɗauka tsakanin shi da bani Isra'ila, su kiyaye wannan, kamar yadda muka faɗa can suratul Ma'ida. Allah subhanahu wataala yake cewa idza wa laqad akhadha Allahu mithaqa bani Isra'ila. Allah subhanahu wataala ya ɗauki alƙawari tare da bani Isra'ila har zuwa cewa in aqamtum salata wa ataytum zakata wa amantum bi rusuli wa azartum, har zuwa ƙarshen aya. Allah ke cewa la ukaffiranna ankum sayyi'atikum, ni kuma zan gafarta muku zunubanku. To kaga nan wurin Allah subhanahu wataala ke cewa in kun yi wa'annan abubuwan guda takwas, me zai faruwa? Allah zai musu gafara, zai yafe musu, zai sa za su aljanna. Amma sun matawallaitum, sai suka juya baya, illa qalilan minkum, sai kaɗan daga cikin ku, wa antum mu'ridun, kuna masu juya baya, kuna kiyawa. To Allah subhanahu wataala duk ni'imomin da ya ma bani Isra'ila, za mu ganin cewa rosawa suke yi, sai daga baya sun yi kamar za su karɓa, sai su rosa su kiya. Kaga nan wurin Allah subhanahu wataala abin da ya umarce su Iri ɗaya ne abin da ya umarce mu mu ɗin nan wanda ba bani Isra'ila ɗin ba. Mu sai muka yi biyayya ga Allah subhanahu wataala, su kuma suka saba. Allah subhanahu wataala ya musu alƙawari. Allah ke cewa Allah ta'budu illa Allah, Allah ta'buduna illa Allah, kada ku bauta mu kowa sai Allah. Saboda bauta Allah shi ya halicce mu gaba ɗayan mu, shi ya ba mu ci, shi ya ba mu sha, shi ya ba mu rai, shi ya ba mu rayuwa. To dole ne ka tuna ni'imar da Allah ya maka, ka bauta ma Allah. To amma idan ka bauta ma wani Allah, to ka ma Allah butulci. Allah shi ya kawo ka a doron duniyar nan, sannan ya baka rayuwa, ya baka ci, ya baka sha. To abin da yake so kadai shine ka bauta mu shi kadai, kada ka hada shi da wani wurin bauta. Idan kam Allah wannan shi kadai, ka biya Allah. Sauran abubuwan abin da ya shahi ni'imar ka ne, sauran abubuwan abin da ya shahi rayuwarka ne. Amma shi Allah abin da yake so ka bauta mai shi kadai, kada ka hada shi da wani wurin bauta. Wa bil walidaini, sannan su kuma iyaye ka kyautata musu. Za mu ganin wurare da dama Allah subhanahu wataala idan ya ce a bauta mai, to sai a kawo iyaye, su kuma ce su kuma iyaye ka musu biyayya, saboda halin iyaye, matsayin Allah da matsayin manzon Allah shi kaɗai ya iyaye. Allah subhanahu wataala ce yake cewa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana. Allah subhanahu wataala ya yanka hukunci, ya datsa hukunci cewa Allah ta'budu illa Allah, kada ka bauta ma kowa sai Allah. Sai ka wace iyaye su kuma ka musu biyayya. Wani wurin kuma Allah ke cewa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana. To kaga duk wurare za ka ganin cewa idan Allah ya ce kama Allah biyayya, ka bauta mai shi kadai, kada ka hada shi da wurin bauta, kada ka hada shi da wani wurin bauta, to sai ya kawo iyaye kuma ya nuna cewa su kuma iyaye ga abin da ake musu. Ashe iyaye abin da ake musu biyayya kawai ake musu, ba bauta musu ake ba. Mun fahimta? Wanda ake bauta ma Allah shi kadai ne ake bauta ma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ake mai? Shi kuma biyayya ake mai, da'a ake mai. Kenan kowa Allah ya bashi haƙƙin shi. Haƙƙin Allah shine ka bauta mishi, Allah bauta ake mai. Haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam menene? Biyayya da da'a. Mun gane? Su kuma iyaye wa ihsani, kyautatawa. Kowa Allah ya bashi haƙƙin shi. Idan ka ɗauki haƙƙin wani ka ba wani, to ka yi zalunci. Abin da ake ce ma zalunci shine ka aza abu inda ba wurin shi ba. Yanzu in kana bauta ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai mu ce ka yi shirka. Ka yi me? Ka yi shirka. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ba bauta mai ake ba, da'a ake mai. Ya ce Allah ya ce kaza, to ka mai da'a, ka karɓi abin da ya ce. Mun fahimta? Su kuma iyaye me ake musu? Kyautatawa ake musu. Idan ka bauta ma iyayenka, ka yi shirka, ka kafirci, ka yi kafirci. Mun fahimta? Iyaye kyautata musu ake. Menene kyautatawa? Duk wani abun da suke buƙata matsayinka na ɗa, ka yi musu. Idan suka kai ka, suka matsa maka, suka ce ka yi musu abun da doka ce ta Allah subhanahu wataala, sai suka ce ka tsallaka doka Allah, to nan wurin Allah subhanahu wataala ke cewa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bi ilm fala tuti'hima. Idan suka matsa maka suka ce dole sai ka yi abun da na haƙƙin Allah ne, Allah ce kada ka musu biyayya. Mahaifinka yanzu, Allah tsare, mahaifinka ya ce ka je ka saba ma Allah, ko kuma mahaifinka ya ce ka je ka yi me? Ka yi shirka. Allah tsare. Misali a ce mushriki ne ya ce ya jawo ka, ka zo ka yi shirka, ya ka ce a nan wurin bakin dokar da Allah ya sa ni ba za ni iya biyayya ba. Allah ce fala tuti'hima, kaka musu biyayya. Kenan su kyautatawa ake musu. Kyautatawa kuma duk wani abin da mahaifa ke so, in dai ba saba ma Allah ba ne ba, to matsayinka na ɗansu dole ne kai musu wannan. Abin da ya shahi na kuɗi, abin da ya shahi aiki, abin da duk wani abin da mahaifa suka roƙa gare ka, suke buƙata gare shi, wannan ya zama dole za a yi musu biya, dole ne. Ma'ana in suka yi umarni, umarnin su wajibi ne a yi musu biyayya. Shine wa bil walidaini ihsana. Wa dhil qurba, su kuma makusanta, dangi, su ma wannan haƙƙin su ne. Allah subhanahu wataala Ya ba iyaye matsayinsu na uwaye ne, a musu ihsani, a musu kyautatawa. To su ma wa zil qurba, su ma ihsana, su ma a kyautata musu. Ma'ana an ka kyautata ma iyaye, to yanzu makusanta su ma dole ne ka musu. Wa anzir ashiratakal aqrabin, Allah ke ce annabi aka fara ma, aka ce in ka tashi wa'azi ka fara da danginka, kama danginka wa'azi. Allah ya tambaye sahabbai, sun tambaye annabi sallallahu alaihi wasallam, idan mun samu dukiya muna son mu ciyarwa, za mu ciyarwa? Yas'alunaka ma za yunfiqun, me za mu ciyarwa? Allah ke cewa qul ma anfaqtum min khairin, da abin da za ku ciyarwa na alkhairi, falil walidaini, ku fara da iyaye. Kaga sai aka ce ku fara da iyaye. Wurare da dama za ka ganin Allah subhanahu wataala in ya kawo magana iyaye, abin da za biyowa baya makusanta ake kawowa. Kenan yanzu dukiyarka misali, sai ka mutu baka da 'ya'ya, wa za a cin gadonka? Iyaye. In babu iyaye, wa za a cin gadonka? Danginka. Mun fahimta? Kenan yanzu abun mataki mataki ne. In 'ya'ya na nan, to iyaye suna da gado amma kaɗan. In babu 'ya'ya, to iyaye za su yi cin gado. In babu iyayen, to makusantanka za a nemawa. Yadda in ka jawo wata jarima kuma, in ka jawo wata matsala, wa za a nufa? Danginka. Mun fahimta? Idan mutum za ya kafara, aka ce a bado mai diya, wa ke biyanta? Dangi. To da haka kai ma an ka samu kan dangi. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya fara ya ce in kama iyaye biyayya da abin da suke buƙata ka musu, to yanzu sai danginka. Ta yadda kai inda matsala ce aka ce wannan dan gidan suwa ne, an ce dan gidan suwa ne. To yanzu in ka samu suka nuna kun ba kai ba dan gidan shi ba ne ba, kai butulci. Sai Allah subhanahu wataala ce in kai ma iyaye biyayya, to su ma ka musu da'a, ka kyautata musu, to su ma makusanta dangi su ma ka kyautata musu. To kaga yanzu wannan matsala ce ba karama ba, wanda ga ya cikin Alkur'ani Allah ya nuna mana, Allah ya yi maka, to ka yi ma ɗan uwanka. Wannan wajibi ne, ba shawara bace Allah ke baka, wajibi ne, ba shawara bace Allah ke baka. Mun fahimta? In Allah ya maka, to ka kula da danginka. Wa zil qurba wal yatama, sannan marayu, marayu in ma makusanta, in ma na nesa. Malamai ke cewa marayan da ya zama wajibi ka kula da shi na kusan na kusanka. Misali, ga wani makwabcinka ya rasu, ga ya bar marayu, ga ƙananka ya rasu ya bar marayu, wane ne ya zama wajibi ka kula da shi? A al'adance cewa za ka yi, ai wannan ɗan gidanmu ne, dole in kula da 'ya'yan shi, in ma ban kula da shi ba mutane za su zage ni. A kaka kalli zagin da mutane za su ma, wajibi ne Allah ya ce kai in ka gama da iyayenka ka dawo ga danginka. Mun fahimta? Shi wancan makwabci haƙƙin shi ne na maƙwabtaka ka kula da dangin shi, amma ga 'ya'yan ƙananka ko magajinka su ne harko, su ne aula. Mun fahimta? Shi yasa marayu wajibi ne ka kula da maraya. Allah subhanahu wataala ya tanadi falala da dama da lada da dama, Allah ya tanade ta ga mai kula da maraya. Bal Allah ce yayi marayu ku jawo su ku cakuɗa su da 'ya'yanku. Wa yas'alunaka al yatama qul islahum lahum khair wa in tukhaliduhum fa ikhwanukum. In kuka jawo su kuka haɗa su da 'ya'yanka, to wannan 'yan uwanka ne. Ma'ana duk abin da ake so ga maraya so ake ka hidda mashi ciwon ya buɗa ido bai ga baban shi ba. To amma yanzu sai ka sabke mai duk wani abin da mahaifin shi za ya mai kana mai, duk wani abin da mahaifin shi za ya mai na biyan buƙata, biyan kuɗin lakwal, kuɗin recreation, kuɗin me da ka ba shi, shi zai manta ma akwai wani mahaifi. To haka Allah ke so ka riƙa mantar da shi wannan ciwon na zuciyar shi. Mun fahimta? Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ka shaho kan maraya, ka sa shi dariya, ba ka sa shi kuka ba. Ka sa shi dariya ɗumbin lada ne wurin Allah subhanahu wataala. Ka shaho kan maraya kana mai wasa, so dime so ake shi garabi hadafin kula da maraya so ake ka hidda mai wannan bakin cikin. Ma'ana yanzu ka zo kana shawo kana mai wasa ta yadda mahaifin shi ke mai wannan, kai ma ka zo kana mai wannan, ka mantar da shi bai ma tuna da cewa mahaifin shi ya rasu. Mun fahimta? Kulawa da maraya wajibi ne. Wal masakin, da miskinai. Kulawa da miskini, idan aka ce miskini To na wurin faƙiri ya shiga nan wurin, kamar da ƙa'ida ta malamai aƙida suke cewa iza ijtama'a iftaraqa wa iza iftaraqa ijtama'a. Abubuwa guda da abubuwan da masu aƙida ke ci, abu ɗaya in an faɗe shi, to wasu abubuwa masu kama da juna an faɗi ɗaya, to ɗayan ma ya shiga ciki. Idan kuma aka zo aka faɗe su daban-daban, to kowa hukuncin shi daban. Nan wurin duk inda ka ji an faɗi miskini kaɗai aka yi shiru, to miskini yana, faƙiri yana shiga ciki, miskini yana shiga ciki. Amma duk inda aka faɗe su daban-daban, kowane ne, to kowa da hukuncin shi, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya faɗa cikin suratul Tauba: innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakina, lil fuqara'i wal masakin. Kaga sai aka bambanta. To nan iftaraqa, to kaga nan kowane ne hukuncin shi daban, miskini daban, faƙiri daban. In ka tashi ba da zakka, Allah ke cewa inna masadaqatu, lalle sadaka tana nan waɗanda ake ba mutum takwas ne kawai. Alfuqara su ne faƙirai, wal masakin da miskinai. Kenan faƙiri daban yake da miskini. In ka zo za ka ba da zakka, faƙiri daban, miskini daban. Amma yanzu in za ka ba da sadaka, duk wanda ka gamu da shi sunansa ɗaya, aka ce miskini, to har faƙiri ma ka gamu da shi ka bashi. Mun fahimta? Amma wurin sadaka fa sai aka ce da faƙiri da miskini, kenan kowane ne daban-daban suke. Mun fahimta? Wal masakina wa qulu lin nas husna, wal masakini wa qulu lin nas husna. Sannan ku kaɗa ma mutane magana kyakkyawa mai daɗi. A samu mummuni magana da zai faɗa magana ce mai daɗi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa wa kalimatu tayyibatu sadaqa, kalma mai kyau sadaka ce, lada za ka samu. Mun fahimta? Kenan wannan ya nuna mace mafhum mukhalafa, kalma mummuna ka gaya mutum ita, zunubi za ka samu. Mun fahimta? Mutum duk yadda misali miskini ya roƙe ka, dan uwanka ya roƙe ka, mahaifinka ya roƙe ka, to ka faɗi magana mai kyau. Wa qulu nasi husna, ka ga mutane kyakkyawan magana. Duk wannan da aka ce ka musu biyayya, ka musu kyauta musu, to in ba ka da halin da za ka yi fa, ya za ka yi? Sai ka gaya musu kyakkyawan magana. Maraya aka ce ka an so dukiyar shi ka kula mai. Wala tu'tu sufa amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyama warzuquhum fiha wa kusuhum wa qulu lahum qawlan ma'rufa. Maraya aka ce ka an so dukiyar shi, kakka bashi je bata, ka zo ka aje ta wurinka, kana kula mai da ita. Duk lokacin da ya ce a bashi kuɗi, kaka ce kaka mai faɗa, ka buge shi, ka kore shi. A'a, ka gaya mai wa qulu lahum qawlan ma'rufa, ka gaya mai magana tattausawa da zai mamance da kuɗin. Mun fahimta? Ɗan uwanka ya roƙe ka kuɗi, ka gaya mai magana mai taushi. Misali, almajiri ya yi bara gidanka, ka gaya mai magana mai taushi wanda ya san maganar da ka gaya mai ba zagi ba ce ba, maganar da ka gaya mai za ta kwantar mashi da hankalin shi, ko da baka bashi bajin komi. Mun fahimta? Shine wa qulu nasu husna, ka gaya mutane kyakkyawan magana mai taushi mai daɗi. Mun fahimta? In ka yi wannan kuma sai ku zo wa aqimus sala, ku tsaye da sallah. In ka yi wannan sai ka biyo da tsaye da sallah. Wa atu zakka, ku ba da zakka. Ku tsaye da sallah da rukunanta da wajibanta da komi da komi. Sallah, in aka ce ka tsaye da sallah, ba inda aka faɗa cikin Alƙur'ani aka ce ka yi sallah a ka tsaida ta. Ma'ana in aka ce ka tsaida komi nata na wajibi, tana karɓa sunanta na sallah in ka yi komi wajibi. Idan ka rage wani abu, ma'ana ka yi wajibi ba ka yi rukunai ba, ma'ana ka yi rukunai ba ka yi wajibi, sallah ka ba ta yi ba. Mun fahimta? Kenan da an ce a tsaye da sallah, ma'ana dole ka yi tsarki mai kyau, sannan ka zo ka yi arwalla, ka yi sallah mai kyau da ruku'inta da sujudata da karatunta na ciki. So da yawa inda muke barin sallah, malam, kana cikin sallah, ka gama sallah, ka tashi ka hita, baka yi sallah ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke ce akwai wanda za zawa ya sallah, idan ya hita cikin masallaci an yi sallah, wani in ya hita ushirin sallah za ya samu, ɗaya bisa nawa? Ɗaya bisa goma. In lada 10 za a ba da, wani lada ɗaya ya samu cikin goman nan, wani biyu za ya samu, wani kaza za ya samu. Da mun yi sallar jami'i, kowa ya hita, kowa yana gani ya sauke farilla. Amma yaya kai sallah? Ya ni ne ni da Malam Sa'idu ga muna sallah, sai Malam Sa'idu ya hine khushu'i cikin sallah, sallar shi ya hine samun lada, ni ban same ta ba.
Haka ne, ga mun kama kawa ɗaya da wani, amma ya cika sallah, yana ruku'i, yana tunani Allah subhanahu wataala, amma ni kuma ina tunanin duniya. To shi yasa hadisi ya tabbata, hadisin Ubadat bin Samit yake cewa Allah subhanahu wataala ya ma duk wanda ya alƙawari, wanda Allah ya ma alƙawari, duk wanda ya tsaye da sallah da tsarkinta da ruku'inta da sujadarta gaba ɗayanta ya kammala, Allah ya mishi alƙawarin zai sa shi aljanna in ya kiyaye wannan. To wanda bai kiyaye ba fa? Yin sallah da ruku'i, in na yi ruku'i in faɗi abin da ake faɗa cikin ruku'i, amma za mu gani cewa da ka aza hannunka ka duka ka sauri ka ɗago kamar risuwal, kaga wannan ba sallah bace. Hadisi ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi mashhuri, musii'us sala, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin masallaci, wani bawan Allah ya zo ya sallah, ya gama za ya ta, Annabi ya ce: "Irji fa salli fa innaka lam tusalli, koma ka sake sallah, wannan sallah taka ba ta yi ba." Ya ƙara koma ya sake yi, Annabi ya ce: "Koma ka sake sallah." Sai da haka har sau uku. Kai ce: "Ya annabin Allah, lam uhsin usalli, ban iya sallah ba in ba wannan, ni haka rayuwa ta, duk sallah ta haka nake." Da Allah wannan mutumin ka ɗauke shi yayi shekara 60 haka ya riƙa sallar shi, shekara 50 haka ya riƙa sallar shi. Annabi ke cewa tayi ba kai sallah, wannan sallar taka ba ta yi ba. Ma'ana duk sallolin da ya can duk gaban zani. Ya ce shi bai iya sallah ba, haka yake sallar shi, a koya mai. Annabi ya koya mai, ce in za ka sallah, in kai tsarki mai kyau, in ka zo kai kabbara, sai ka yi tsaye, ka yi tsaye, ka tabbatar da ka natsu. Idan ka duka sai ka tabbatar ka natsu, ka miƙe tsaye ka tabbatar da ka natsu. Kana dukawa sai ka akwai addu'ar da ake karantawa, sai ka karanta ta sannan ka ɗago. Da ka ɗago kuma akwai addu'ar da ake karantawa kana tsaye, sai ka karanta ta sannan ka tafi sujjada. Yanzu da haka muke yi. Duk komi in ka aza goshin ka ƙasa, akwai addu'ar da ake karantawa. Annabi ke cewa fa qam min an yustajaba lakum, ku dage ku fastajiru istajiru bi du'a, ku dage ku riƙa yawan addu'a. Fa qam min an yustajaba lakum, ku dage ku ta yin addu'a cikin in kun aza goshin ku ƙasa, Allah yana gab da an samu ku addu'a. To amma za ka ga mutum da ya aza goshi, yadda ka san aza goshin shi ga wuta, yana aza kuma ya ɗago. To akwai addu'ar da ake faɗa kuma daga nan ka yi addu'a ka roƙi Allah buƙatunka. Nan ne wurin yana daga cikin wuraren karɓar addu'a. Mutum za ya zauna tahiya, yana gama tahiya kawai ya dawo da ka ga miƙe ya tsaya kawai sai ga haya sallame. Me ya faɗa baka sani ba. To dole ne sallah sai ka yi ta yadda ake yin ta. Wa aqimus sala, sannan ku tsayar da, wa atu zakka, ku bar zakka. Summa tawallaytum, ya ku bani Isra'ila, da mun gaya muku wannan amma daga baya kuka juya baya, illa qalilan minkum, sai kaɗan daga cikin ku, wa antum mu'ridun, kuna masu juya baya. Sai Allah ce:
وإذ أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ثم أقررتم وأنتم تشهدون.
Allah subhanahu wataala yake cewa kun mun ɗauki alƙawli da ku. Wa idza akhadna mithaqakum, mun ɗauki alƙawli da ku, la tasfikuna dima'akum, kada ku riƙa zidda jinanan ƴan uwanku, kada ku riƙa kashe ƴan uwanku, kada ku riƙa zubar da jinanan danginku. La tasfikun dima'akum wala tukhrijuna anfusakum min diyarikum, kuma kada ku riƙa hidda ƴan uwanku daga gidajensu, ku kore su. Ƴan ta'adda, ku kore mutane daga gidajensu, daga garuruwansu, ku kai su ina su je suna yawon hijira. Kaga duk wannan bai halitta ba. Wannan tun Yahudawan bani Isra'ila aka gaya musu wannan, an ɗauki alƙawarin su da wani wannan duk abin da kuka yi saɓawa ne. Kada ku hidda mutane daga gidajensu, kada ku kore su daga gidajensu, kada ku zidda jinadansu, kada ku riƙa kashe su. Amma ga ta nan Isra'ila har yanzu suna ta abin da suka ga dama, suna ta kashe mutane Palestine. Kaga duk wannan alƙawari ne tun Yahudawan da aka ɗauki alƙawari aka ce ka ku yi wannan, amma ga su nan. Allah subhanahu wataala ke cewa wala tukhrujuna anfusakum min diyarikum, kada ku hidda ƴaƴanku da danginku daga gidajensu. Summa aqarartum, kuma kuka ɗauki alƙawari kuka ce kun yarda, kun yarda kun yi. Kaga sun amince, sun ce sun yi, an ɗauki alƙawarin su, sun ce sun yi. Summa aqarartum, kuka yarda kuka karɓa. Wa antum tashhadun, kuma kuna shaida, kun yarda, kun san an yi wannan magana da ku, amma kuma kuka juya ba ku yi ba. Sai Allah ya ce:
ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا منكم من ديارهم تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان وإن يأتوكم أسارى تفادوهم وهو محرم عليكم إخراجهم. أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض؟ فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا، ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب، وما الله بغافل عما تعملون. أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة فلا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينصرون.
Allah subhanahu wataala yake cewa summa antum haula'i taqtuluna anfusakum, sannan bancin an yi wannan alƙawari da ku, kuka koma kuna kashe kawunan ku, kuna kashe junan ku, wa tukhrujuna anfusakum min diyarikum, kuna hidda mutane daga gidajensu, kuna korar su, wa tukhrujuna anfusakum min diyarikum, kuna fitar da dangin ku, kuna fitar da su daga gidajen ku, tazaharuna alaihim bil ismi wal udwan, kuna bayyana musu zunubi da wuce iyaka, kuna nuna musu kun hiƙa su, kun je kun yi abin da za a yi da ku a yi, ba wanda ya isa da ku. Kuna hidda su daga gidajensu, dangin ku ne, kabila ku ne, amma kuna nuna musu cewa kun je kun yi ne, in suna iyawa, in suna da wanda za musu. Tazaharuna alaihim, kuna bayyana musu cewa, kuna hitawa ƙarara, kuna nuna musu cewa wannan zalunci ne kuke bayyanawa, bil ismi wal udwan. Wa in ya'tukum usara, idan kuma kuka ga dangin ku ga suna an kamo su, tufaduhum, kuma sai ku je ku karɓo su. Wannan kissa ce wadda Ibn Kasir ya faɗa cikin tafsirin shi. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo garin Madina, ya hijira ya dawo garin Madina, ya iske a garin Madina Yahudawa ne. Yahudawa kuma suna a wancan lokacin ƙabila biyu ne, ƙabila Aus da ƙabila Khazraj. Wannan ƙabiloli guda biyu kuma sai Allah ya sa musu adawa tsakaninsu, suna ta yaƙe-yaƙe. Wannan so yake kashe wannan ƙabila don ya zauna garin ya zanto ƙabila shi kaɗai, wannan yana sai kashe wannan. Tsakaninsu Yahudawa ne dukansu, amma ƙabiloli daban-daban, ƙabila Aus da Khazraj. To akwai wasu Yahudawan kuma wanda suka yi ƙaura daga ƙasashensu suka zo garin Madina, suna son su zauna garin Madina. To a zamanin Larabawa a wancan lokacin, idan ka shigo gari kai ka zo baƙo, to za ka samu wata ƙabila ka shiga cikin wannan ƙabila, ka haɗa jininka da ita cewa kai ɗan wannan ƙabila ne, in kana son ka zauna a garin a lahiya. Ma'ana in ka zo ka ce rani ka zo nan garin, to dole ka duba wata ƙabila, wata usra, wata jama'a ka haɗu da su, dan duk abin da ya faru wannan su kare ka, wannan namu ne. Mun fahimta? Kai ma in wani abu ya faru gare su ka kama duk gidanku ne. Mun fahimta? To su wa'annan akwai wata kabila guda uku wadda ta yi kaura, su duma ɗayan waje ɗaya ne, amma su kabila daban-daban ne su ma. Kabila Bani Nadir, kabila Kainuka, sai kabila Bani Quraiza. Wa'annan kabila guda uku suka yi ƙaura suka zo garin Madina. To yanzu su uku suka zo, sai kabila biyu, kuma kabilan nan biyu haɗa suke ta yi. Yanzu ya ne za su yi? Duka za su haɗewa su shiga ƙabila ɗaya a ma wata tarayya? A'a, sai suka rabu. Ita Bani Quraiza sai ta haɗu da ƙabila ta Aus ta garin Madina. Su kuma wancan ƙabilolin Bani Qainuqa da Bani Nadir sai suka haɗe cikin ƙabila Khazraj. Sai ya zanto ita yanzu ƙabila Khazraj ƙabila biyu suka shiga cikinta, wannan kuma Aus ƙabila ɗaya ta shiga cikinta. Yadda abin yake, ‘yan uwa mu ne muka yi ƙaura tare, amma yanzu in aka tashi wannan dama mun iske suna faɗa. Yanzu a ƙabila Aus in suka na faɗa da Khazraj, yanzu wannan wanda suka shiga cikin wannan ƙabila, in za su yaƙi suka game da ɗan uwansu wanda tare muka zo, kashe shi zani ko ƙyale shi zani? Nuna ɗan uwana ne, tare muka yi ƙaura muka zo nan garin tare da shi, dole ka kashe shi, ko ba haka ba ne ba? Ka nuna kabilanci ka ce a wannan tare muka zo ba na kashe shi, ko da ba kabilan mu ɗaya ba, dole ka kashe shi. To Allah subhanahu wataala ya ga musu kuma a cikin Attaura, Haramun ne ka kashe ƙabilar da kuke tare. Mun fahimta? Haramun ne. A cikin Attaura akwai wannan. Yanzu ƙabilar Aus da Khazraj aka ga daban-daban suke, kuma da ma san halatta ma kansu yaƙi dan zalunci, kowace ce so take ta kashe wata. To amma yanzu ni da kai da muka yi ƙaura muka shiga, sai kai ka shiga wancan wurin, ni na shiga nan. Yanzu in muka zo muna yaƙi muka haɗu da kai, kaga cewa zane in yi ƙabilanci, ba zan kashe ka ba, haka ne? To nan wurin in cikin yaƙin ne, dole ne ka kashe, saboda ba yadda za ka yi. To shine Allah subhanahu wataala ne yake cewa summa antum haula taqtuluna anfusakum. Bancin can an gaya muku an ce kaku yaƙi, sai kuka koma kuka haɗu da wata ƙabila, yanzu kuka yi kuna yaƙin kanku. Amma kuma inda illa take, idan aka gama yaƙi aka tsaya hutawa, dama duk wanda aka yi ƙarhin shi sai a ƙwace mai mutane. Yanzu aka ta yi ƙabila Aus da Khazraj, sai aka yi yaƙi, wanda aka yi ƙarhin su da mutanen da komi da dukiyoyinsu za a ƙwacewa mutanen su zanto bayi. Mun fahimta? Bayi ne a wajenmu, amma dukiyarsu mun ƙwace. To yanzu kai da kake waccan ƙabilai, sai ba a kashe ka ba, sai kana cikin waɗanda aka kamo ka, yanzu aka kawo ka cikin mu, ka zama to ɗan cikin mu. Yanzu ni ina ɗa, kai kana bawa, haka ne? To yanzu sai in yi ƙoƙari in nemi fansarka. Bai kamata muna rayuwa waje ɗaya kuma kai kana matsayin bauta, ina kallon ka kana bauta. Shine Allah ke cewa wa in yatukum usara, idan aka kawo wasu daga cikin danginku suka zo tare suna bauta, tufaduhum, sai ku yi ƙoƙarin ku fanshe su. Amma yanzu in kuka tai wurin yaƙi kuma, yanzu lokacin da wancan ke yaƙan wannan, in na gama da kai kuma sai in yaƙe ka. Wannan ya halitta? Wannan ya kamata? Wurin yaƙi sai in nuna cewa dole in yaƙe ka, saboda ba ƙabila ɗaya muke ba, ba ɓangare ɗaya muke ba, dole in yaƙe ka. Amma yanzu aka ƙwato ka, ka zo wajena kuma, sai in nemi fansan ka, in ce a taimaka a bani fansaka. Mun gane da abin yake? Ma'ana sai ka fahimci wannan kissai, sannan in muka karanta wannan aya ka san inda ayat ta nufa. Mun gane? Shine Allah subhanahu wataala yake cewa summa antum haula taqtuluna anfusakum wa tukhrujuna fariqan minkum min diyarihim. Ku kashe su kuma ku hidda su daga gidansu, ku kore su. Tazaharuna alaihim bil ismi wal udwan, kuna bayyana musu zunubi qarara. Wa in yatukum usara, idan aka kamo su kuma suna matsayin bayi, su matsayin ganima, tufaduhum, kuma ku je ku ce a ba ku fansar su, ku fanshe su. Wa huwa muharramun alaikum, kun san cikin littafin ku a Taura haramun ne ka yaƙi ɗan uwanka, ka san kuma haramun ne kamar da ɗan uwanka bawa. Wa huwa muharramun alaikum ikhrajuhum, afatu'minuna bi ba'd alkitab wa takfuruna bi ba'd. Shin kuna imani da wasu, da wani ɓangare ne cikin littafin ku na Taura, wani ɓangaren kun ku halatta shi, ku ke imani da shi? Ma'ana na ɗan uwanka ne aka kamo, ya halatta ka je ka nemi fansa. Amma wurin yaƙi fa, shi bai halitta ba, ka haramta ma kanka kashe shi ba, ko ba haka ba ne ba? To shine Allah subhanahu wataala ke buga wannan misali, kuma wannan misali shi ma zai iya hawa gare mu mu ma. Abinda Allah ya haramta, to so kake aka haramta shi gaba ɗaya. Ya ayyuhal ladzina amanu dukhulu fi silmi kafatan, in za ka shiga musulunci ka shiga 100% gaba ɗaya. Wala tattabi khutuwati shaytan, kada shaytan ya bi kaka bi ma shaytan ya riƙa nuna maka cewa wannan abun ya hi ƙarhi na, ba ni iya yin shi, amma wannan na iya yin shi. A'a, kuna halitta wani littafin, kuna imani da wani ɓangare, wani ɓangaren ku ki imani da shi. Duk abin da aka ce musulunci ya ce abu kaza, to kayi abin da za ka iya. Allah ya ce fattaqullaha mastata'tum, kayi abin da za ka iya baki ikon da Allah ya baka, amma kaka ce baka iyawa. Misali, Allah tsari, kana aikin ka aikin caca, kana samun kuɗi ta hanyar caca. Mun gane? An ce caca haramun ce, ko ba haka ba ne ba? Shan giya haramun ne, duk wannan ka yarda. To aka ce to ka bari, to ka san ka bar shan giya, shan giya na bari. To caca fa? To hanyar samun kuɗi na ce wannan, ba ta baruwa. To yanzu ka yi imani da wani ɓangaren na Alƙur'ani, ba ka yi imani da wani ba. Ya halitta wannan? Ka kyautata ma kanka? To shine ake nufi nan wurin. Can wurin an hana su su yi yaƙi, nan kuma an hana su kada su bautar da 'ya'yansu, danginsu, su hidda su, su kore su daga abin nan. Wurin fansa sai ce a danginmu ne, bari mu fanso shi, ai Allah ya hana mu bautar da danginmu. Amma wurin yaƙi in ka gaba da shi sai ka kashe shi, saboda nan wurin Kenan ka iman da wani ɓangare, baka iman da wani ɓangare ba. Mun gane da abin yake? Kenan abu in aka ce abu kaza haramun ne, ka bar shi baki ikon da Allah ya maka. Mun gane? In aka ce a aikata abu kaza, an ce a yi sallah, a yi zakka, a yi azumi, a yi kaza, ka ce sallah kam na yi sallah saboda ba a an kashe kuɗi ba. Zakka kuwa ba ta kuɗi na ne zani ba ni iya ba da zakka. Ka yi imani da wani ɓangaren amma baka yi imani da wani ɓangaren ba. Ka yarda da wani, baka yarda da wani ba. Ka yi kanka adalci? Ko kuma a ce a yi azumi, a yi zakka, a ce dan zakka wannan kuɗi ne na ba da, amma azumi ba ni iya, inda wani ya mini azumi na iya ba da kuɗi ya mini azumi. Kenan shi wannan ka nuna cewa shi wannan ba baka yarda shi ba, amma nan kuɗi saboda ka san ba wahala za ka yi ga gangan jikinka ba, don kuɗi da ma samun su kai barka ba da. Ma'ana ka ce wa za ya mana azumi in bashi kuɗi, ma'ana ka yarda ka yi ba da kuɗi, amma nan wurin kuɗin wurin yin azumi ba ka iya. Shine ka yi imani da wani ɓangare, ka ƙi imani da wani ɓangare. To su ake dukka abin da Allah ya ce ka yi, to dole gaba ɗaya za ka yi. Abinda aka ce ka yi bakin ikon ka, Allah ce fattaqullaha mastata'tum, ka yi tsoron Allah bakin ikon da Allah ya baka. Mun gane? An ce sai an yi salloli cikin dare, ni kuma in na tashi cikin daren gyangyaɗi zani ina yi ina faɗuwa, sai ka yi raka'a guda biyu ka kwanta. Ka ji tsoron Allah baki ikon da ga Allah ya baka falalar ka tashi. Amma in na tashi ga wani ta ina jin shi gidan shi har sai yana ta karatun Qur'ani, ni kuma da na tashi ina karatun Qur'ani sai in ji gyangyaɗi. Ka fara yi, ka yi abin da kake iya, ka bari. Mun gane? To haka addini yake. Abin da aka ce ka yi, ka yi shi. Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ke cewa ma nahaytukum anhu fashtanibuhu wa ma amartukum bihi fa'atu minhu mastata'tum. Abinda muka hana ku, ku bar shi kwata kwata, amma abinda muka ce ku yi, ku yi abinda kuke iyawa. Kaga musulunci ya muka adalci. Mun gane? Abinda aka ce ka bari wannan haramun ne, dole ka bar shi. To amma abinda aka ce ka yi ba ganga jikinka ba ta iya ɗaukar aikin da wani zai. Wani yana iya ɗaukan dare gaba ɗaya bai kwanta ba, karatun Qur'ani gaba ɗaya, kai ba ka iya. Wani zai iya salloli, kai ba ka iya. Wani zai iya azumi kullum, kai ba ka iya. Amma kai abin da kake iyawa. To amma aka ce ka bar giya, ka bar shan taba, ka bar caca, ka bar zina, ka bar kaza, to wannan su ake ka bar shi gaba ɗaya. Mun fahimta? Na'am. Kenan wannan bayan Allah subhanahu wataala yake ce afatu'minuna bi kitabu takfuruna ba'd, kun yi imani da wani ɓangaren na littafi ku kafirce ma wani. Fama jaza'u man yaf'al zalika minkum, me sakamakon wanda ya aikata wannan ranar alkiyama? Fama jaza'u man yaf'al zalika minkum fil hayati dunya illa khizyun fil hayati dunya. Face me za sakamakon wanda ya wannan abu face sai to zartawa ta rayuwar duniya. Wa yawmal qiyamati yuraduna ila shadil azab, kuma ranar alkiyama kuma ya haɗu da me? Mummuna azaba. Wa mallahu bi ghafilin amma ta'malun. Ku sani fa Allah ba rabkananne ba ne ga ma abin da kuke aikata. Ko ku tunanin Allah bai san abin da kuke aikata, Allah ya san komai. Ka zaɓi kaza, ka bar kaza, Allah ya san komai. Ulaika, wa'ancan mutane, allazina ishtaraw alhayatad dunya bil akhirah, su ne suka zaɓi rayuwar duniya suka yada lahira, suka fiffita rayuwar duniya fiye da ta lahira. Fala yukhaffafu anhum al'azab, to wa'annan da kaɗan Allah ba zai sauƙaƙa musu azaba ba. Allah ya tashi musu azaba daidai da kaɗan Allah ba zai sauƙaƙa musu ba. Wala hum yunsarun, kun ba mai taimakon su. Sai Allah ce:
ولقد آتينا موسى الكتاب وقفينا من بعده بالرسل وآتينا عيسى ابن مريم الكتاب وأيدناه بروح القدس. وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس. أفكلما جاءكم رسول بما لا تهوى أنفسكم استكبرتم ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون. وقالوا قلوبنا غلف بل لعنهم الله بكفرهم فقليلا ما يؤمنون.
Bayan haka Allah subhanahu wataala ya ba Annabi Musa littafi. Wal qad atina Musa alkitab, lalle mun ba Annabi Musa littafi. Wa qaffayna min ba'dihi bir rusul, sai bayan shi muka biyo mashi da annabawa. Allah subhanahu wataala ya ba Annabi Musa littafi, shi da at-Taura. Mun gane?
Bayan ya bashi Attaura kuma ya sa shi ne littafin da zai ma al'ummar shi wa'azi. Bayan haka kuma Allah ya biyo da annabawa bayan shi. Allah subhanahu wataala ya biyo da Annabi Musa, Annabi Isa bayan Annabi Musa, shi ma ya bashi littafin shi Injila. Yake cewa ataina Isa bin Maryam al-bayyinati, shi ma Annabi Isa da ya biyo bayan Annabi Musa, shi ma sai muka bashi bayyinat, shine hujjoji, muka bashi hujjoji cikin littafin shi Injila. Wa ayyadnahu bi ruhul qudus, muka kama mishi da ruhul qudus, shine mala'ika Jibril, muka kama mishi da ruhul qudus. Afa kullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusukum, ko kuma rayuwarku, duk lokacin da manzo ya zo muku da wani hukunci wanda ya saba ma san zuciyarku, istakbartum, sai ku yi girman kai. Fa fariqan kazzabtum, wasu daga cikin annabawa kun ƙaryata su, kun ce ba ku karɓa annabta su. Wa fariqan taqtulun, wasu kuma kashe su kuka riƙa yi. Bani Isra'ila Allah arzuta su da yawa annabawa, amma annabawan su wasu ba a kashe su, ba su kashe su ba, ƙaryatar da su da suka ƙi karɓa, wasu kuma kashe su suka yi kwata-kwata. Kenan a ƙarshe dai Bani Isra'ila ba su yi imani ba. Suka ce wa qalu qulubuna gulf, suka ce ai mu zukatanmu sun kurumce, ba su ji, zukatanmu da daɗi ne, sun daɗe. Allah ke cewa bal la'anahumullahu bi kufrihim, Allah yake cewa ba haka ba ne ba, kawai Allah ya la'ance su ne da kafircin su. Fa qalilan ma yu'minun, kaɗan ne daga cikin su kai imani. Allah ya la'ance su ne, wannan sakamakon kafircin su ne Allah musu wannan hukuncin. Allah ya daɗa zukatansu wanda ba su ji, ba su gani, ba su fahimta komai duk abin da ka karantar da su. Jini imomin nan da muke ta faɗa na Bani Isra'ila, wannan Yahudawa tun na zamanin Annabi Musa, kakannin kakanninsu, tun lokacin Annabi Yaqub, shine Isra'il din. To wannan duk dangin shi ne ake zanawa, duk kabilar su ne, duk dangin su dai ne aka samu kakanninsu wanda suka yi butulci. Ga su zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, su ma da sun yi butulci, ba su karɓi, ba su yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam biyayya ba. Sai Allah ce:
ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدق لما معهم وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنة الله على الكافرين.
Allah subhanahu wataala yake cewa walamma ja'ahum, lokacin da Allah ya aiko musu da littafi, walamma ja'ahum kitabun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum, lokacin da aka saukar da littafi shine Alqur'ani, mun fahimta, yana mai gaskanta abin da ke ga littafin shine na At-Taura. Mun faɗa cewa littafin Alqur'ani da ya zo ya gaskantar da abin da ke cikin At-Taura ne, mun fahimta. To lokacin da suka ji labarin littafi ya zo musu, kuma ga akwai wani annabi da za a aiko musu, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai suka yi mi? Sai suka tashi kafin annabi ya zo, suka je suna makafirai wa'azi, suna cewa akwai wani annabin da za ya zawa kuma da littafi kaza, suna ta bushara, suna ta faɗi. Walamma ja'ahum ma arafu, lokacin da suka ga wanda suka sani ne cikin su yake, a cikin ku ne za a yi hido shi, kafaru bi, sai suka kafirce mai. Ma'ana sai tunanin wani annabi ne za a aikowa daga wata ƙasa, sai suka duba su ga ai wanda suka sani ne, kafaru bihi, sai suka kafirce. Saboda Yahudawa a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam tun kamun a aiko shi sun san alamun shi, an gaya musu alamun shi tun lokacin da Annabi Isa ya gaya musu cewa akwai wani annabi za ya zawa, an gaya musu labarin shi. Sannan kuma sun san shi dama da siffofin shi, an bayyana musu siffofin cikin Attaura. Cikin karanta Attaura sun ji akwai wani annabi da za ya zawa, kuma an gaya musu labarin ga halayen shi, ga halayen shi, kamar da Allah ke cewa allazina atainahum kitab ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Wanda aka ba littafi sun san annabi kamar yadda suka san ƴaƴansu, sun san annabi komi da komi, amma sai dai suka kafirce, suka butulce. To nan ma suna ta ba da labari cewa za a turo sabon annabi da sabon littafi, suna ta gaya makafirai. To ko da suka je annabi ne wanda ke tare da su gaya, kafaru bi, sai suka kafirce, suka nuna cewa ai su sun tunanin ma wani ne za a turo musu daga sama. Fala'anatullahi alal kafirin, to la'anta Allah za ta tabbata ga kafirai, duk wanda ya butulce, wanda ya kafirce ma dan aiken Allah subhanahu wataala. Sai Allah ya ce:
بئس ما اشتروا به أنفسهم أن يكفروا بما أنزل الله بغيا أن ينزل الله من فضله على من يشاء على من يشاء من عباده فباءوا بغضب على غضب وللكافرين عذاب مهين.
Allah subhanahu wataala ke cewa bisa mashtarau bihi anfusahum, tirda abin da suka sayan makansu, an yakfuru bima anzalallahu baghyan ala an yunzila ala man sha. Kenan suka kafirce mu abin da Allah subhanahu wataala ya saukar bagayan, dan kishi da bakin ciki. Mun gane, an yunzila ala min fadli ala man sha, saboda Allah ya saukan ma wanda ya ga dama abin da ya ga dama. Allah ya zabo annabi sallallahu alaihi wasallam, ya sa shi shine annabi, suna kallo. To wannan kawai kishi ne da bakin ciki, su gani suke kawai yaya za su yi ma wanda ga yanan gaban su aka haife shi bagayan, kawai dan dai kawai da gangan ne suka kiya. Allah ke cewa fa ba'u bi gadabin ala gadabi, za su koma wurin Allah da hushin ba su yi ma annabin da suka da wuce baya ba, ba su mai biyayya ba, sannan kuma ga wani annabi an turo musu kuma su ba su mai biyayya. Ba'u bi gadabin ala gadabi, za su koma wurin Allah hushi bisan kan hushi, hushi biyu za su haɗuwa da shi in suka haɗu da Allah. Hushin ba su yi ma Allah subhanahu wataala biyayya ba ga annabin da ya aiko musu, sannan hushi da ga wani annabi kuma an aiko musu da littafi kuma da su bi su biyayya ba. To Allah subhanahu wataala kita fa ba'u bi gadabin ala gadabin, za su koma wurin Allah da hushi saman hushi. Walil kafirin azab muhin, lalle duk wanda ya kafirce ma hukuncin Allah yana da azaba mummuna, azabu muhin, azaba mummuna. Sai Allah ce:
وإذا قيل لهم آمنوا بما أنزل الله قالوا نؤمن بما أنزل علينا ويكفرون بما وراءه وهو الحق مصدقا لما معهم قل فلم تقتلون أنبياء الله من قبل إن كنتم مؤمنين.
Allah subhanahu wataala ke cewa idza qila lahum, idan aka ce musu aminu bima anzalallahu, ku yi imani ku yarda da abin da Allah ya saukar, qalu, sai ce nu'minu bima unzila alaina, wa yakfuruna bima wara'ahu, sai ce su yi imani su bar abin da ke ga hannunsu, wa yakfuruna bima wara'ahu, sai su kafirce ma duk wanda ba shi ba, sai sun nuna cewa ba za su yi imani ba. To nan wurin sun juya sun ce wa yakfuruna bima wara'ahu wa huwa la haqqu musaddiqan lima, kuma sun yarda cewa gaskiya ne, kuma yana gaskantar da abin da ke tare da su. Kana tare da littafi, sai ga wani littafin yana gaskantar da abin da ke ciki, me yasa baka aje naka ka ɗauki sabon da aka da duka umarni ne? Wannan umarnin Allah ne Ubangiji kan wanda ya halicce ka, wancan umarnin Allah ne wanda ya halicce ka. Kenan dukkan su umarni ne ga Allah. Ka aje wannan ka an shi, sai ce a'a, shi ba aje na hannun shi, ba zai aje na hannun shi ba, yayi wani abu daban, wani sabo. To sai Allah ke cewa falima taqtuluna anbiya Allah min qabl, me yasa kuke kashe annabawan da suke can baya? In dai wannan kuke aiki da shi, ai wannan ya haramta muku kashe annabawa. To me yasa kuke kashe annabawa in kuna ganin cewa wannan wanda ya zo sabon littafi ne shine ke haramta mana mu kashe annabawa, shine ke haramta mu kaza? To can ma da ai kun kashe annabawa, littafin ku ya halatta muku shine. To kaga hukuncin shari'a mutalasiq ne. Duk abin da Allah subhanahu wata'ala ya shar'anta farko, in dai ba an samu wani nasik ya zo ya goge ba, to wannan hukuncin yana nan. Kafin a haife ni hukunci yana nan yadda Allah ya ce ayi kaza, ayi kaza. To nan na girma, na kai shekara 60, na kai shekara 40, sai in ce hukunci ya canza? To hukunci yana nan yadda yake haka bar duniya, har wasu su taso su bar duniya. Haka ne tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, shekara 1000 da wani abu, hukunci yana nan baya canzawa, baya canzawa da zamani. Mun gane, ba a cewa wannan lokacin an ce mu yi sallah raka'a guda huɗu, idan wani zamani ya zo saboda zahi sai a ce mu maida ta raka'a guda biyu, kuma muna zaune gida. Wannan hukunci baya canzawa, yana nan yadda yake. Ba yiwuwa lokacin da kuke ikirarin kuna da attaura, attaura ta haramta muku abu kaza, ku ce abu kaza halal ne, abu kaza haramun ne, amma yanzu da Alqur'ani ya zo ya shahi abin da ke cikin waccan littafin, tsohon littafin naku, ku ce a ku wannan littafin ya zo da tsanani, ba mu bin wannan littafin sai littafin na baya. Kuma ga ya hukunci iri ɗaya ne, kuma mai shar'anta mutum ɗaya ne, Allah subhanahu wataala shi ɗaya ne. Mun gane? To kenan haka mai yake da suna Bani Isra'ila da Yahudawan zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam suka kasance Suka butulce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ƙarshe wasu suka yi imani, wasu suka mutu suna kafiransu. Kuma Allah subhanahu wataala ke cewa za su ɗanɗana azaba mummuna, walanatullahi alal kafirin. Allah subhanahu wataala ke cewa falima taqtulun anbiya Allah min qabl in kuntum mu'minin. Inda kun kasance masu imani ne da littafin nan, to me yasa kuke kafirce ma wani littafin, wani hukuncin, ku yi imani da wani hukuncin? Kowane hukunci da ya sauka ga Allah, Allah ne ya sauka da shi gaba ɗaya ake son ka imani da shi. Mun gane? Wannan za mu tsaya insha Allah. Idan akwai tambaya sai a tambaya, in babu tambaya sai mu rihe da addu'a. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, mutum ne ke sallah.
Na'am.
Wurin inda ya kamata ya tasbihi wajen sujada sai
Idan?
Mutum ne ke cikin sallah.
Na'am.
Inda ya kamata ya tasbihi na rukuni sai na sujada da sujada.
Sai na sujada. Misali mutum a ruku'i sai ya ce subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, maimakon ya faɗi wannan sai ya ce subhana rabbiyal a'la. Wannan babu matsala, sallah ta yi insha Allah. Alaikum salam. Na'am. Yatsu ake hada ko diddigi ake hada wurin sau? Diddigi ake hada. Mun fahimta. Duk kuskure ne muke, sai kaga mutum yana tsaye da sau, sai ga ya tsanyu ake so su jeru. Wannan kuskure ne. Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ake cewa ku daidai baina aqdamikum, ku daidaita digadiganku. Digadigai aka ce ku daidaita, ba yatsu ba. Misali a hankalce ma, idan muka ce mu tsaye da yatsanyu, yanzu kai dogo ne, ni gajere ne. Yatsanyun mu, in na ce yatsanyun za mu daidaitawa, to kai dole diddige, kai ganga jikinka dole ta yi gaba. Saboda me? A dole ta yi baya, saboda kai ka hini tsawo, ƙahuwanka sun hinawa me tsawo. Kenan kaga haka abin za ya zama. To in ka ce ka daidaita, dole haka za ka yi, kai baya za ka yi wa. Ko mun gane wannan misalin ko mu gane ba? In muka ce ya tsanyu za mu jerawa, dole wata rana sai kai dogo ne gajere, dole sai mun ganga jikinmu sai ta saba. Amma in diddige ne, kowa diddige shi ne za ganga jikinmu dama ita ake son ta jera. Za a ganin shi a ganga jikinmu daidai take. Can ya tsanyu in sun zarce sun yi menene, dama ba su ake son ka daidaita ba. Baina aqdamikum, Annabi sallallahu alaihi wasallam, ku daidaita diga diganku. Mun gane ko mun gane? Na'am. Eh, ga ya mun ci a tsare diga-digai. Misali in mutum ya jera ya tsanya, sai ka mai ku je, sai ka jawo kafa shi, diddigen ka da diddigen shi haɗu. To nan ne za ka ganin cewa gangar jikin, ma'ana in na fahimci menene ake son ya haɗu, gangar jiki ko ƙahuwan mu. Mu sau biya ƙahuwa mu kawai muke son mu daidaita, mu seta. A gangar jiki ake so, kamar da hadisai sahabbai ke cewa muna haɗa jikinmu na wurin har kanta tana samun tana ne tana hitarwa tsakanina da wani, saboda gangar jiki da muke haɗawa. Mun fahimta? To kaga in mun kuma na wurin kawai ƙahuwa muke ta dubawa. Kenan kamata in za mu yanzu wannan layin misali, in ka aza diddigen ka nan, wani dan uwanka zo aza diddige bisa layin, to kaga dole ta yi daidai. Now in ka aza diddige nan wurin, wani ya zo shi ma aza diddige, kai kalle ya tsanyi, to kaga dole jikinku za ku ga ya ta yi daidai. Mun fahimta? Allahu a'lam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da aka ce da suna kashe annabawa, to yanzu annabi yana cikin al'ummar shi yana tsaro wa'azi, yanzu akwai lokacin da kawai Allah zai bada umarni kawai kuma lokacin shaye an kashe shi.
Kamar yaya?
Kamar yana cikin al'umma.
Yana cikin al'umma sai yana wa'azi sai aka kashe shi.
Aka kashe shi. Yanzu lokacin shi ne yi, ko kuma kawai Allah ne ya bada umarni?
Ma'ana kana nufin cewa kwanakan shi ne suka kare?
Eh, yana cikin wa'azi.
Eh, ba malami ke cikin wa'azi ba a kashe shi ba, shi kenan sai dai wani malamin. Ma'ana an kashe wannan annabi, sai Allah aiko wani annabi.
Eh, kamar yana tunanin ko su tunda annabawa ne, Allah madaukakin sarki yana
Ba za a bari a kashe.
Ana yi, Allah madaukakin yana ya kaddara ko a yanzu lokaci ne.
Ba duk wanda kwanakan shi suka kare dole ya mutu malam.
Na'am.
Duk wanda kwanakan shi suka kare, dama ai Allah subhanahu wataala yake cewa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa jarabawa, Allah na jarabta duk mai imani. Waɗanda aka hi jarabtawa su ne annabawa. Wasu annabawan ana jarabta su ne da wahala tsakaninsu da al'ummarsu, sai kaga har aka ya kashe su. Kaga Allah shi ya aiko annabin, yana da iko ya tsare annabin shi ka a kashe shi. Amma kuma Allah subhanahu wataala dai ya nuna cewa shi ma dan adam ne. In yanzu misali annabi aka ta halin shi, aka ta kashe shi, ki mutuwa, to kai ga wani cewa ga wannan annabin Allah ne, ko ba haka bane ba?
Amma Allah ya nuna cewa shi ma ɗan adam ne. Innaka mayyitun Na'am.
wa innahum mayyitun.
Abin da muka faɗa daidai, Allah ka ba mu ladan shi. Abin da muka faɗa kuskure, Allah ka yafe mana. Allah ka ba mu ikon, Allah ka ba mu, ka nuna mana kuskure, ka ba mu ikon gyara. Allah ka mu ikon akan komi. Allahumma ghafir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.